Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da kuma kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi irin sabbin makaman yaƙin da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Firayim Ministan ƙasar Ali Lamine Zeine suka samu nasarar siyowa, wasu daga ƙasar ta Rasha, wasu kuma daga ƙasar ta Turkiyya. Tabbas dai alamu sun fara nuna kan cewa tabbas sojojin Nijar da suka kifar da gwamnati da gaske suke, kuma kazalika suna da yakinin tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiya da bunƙasa tattalin arziki a jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai kuma za dai ku da Bankin Duniya ta wallafa akan cewa cikin wannan sabuwar shekara ƙasar ta Nijar za ta iya fin kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki a yankin Afirka ma baki ɗaya. Sannan kuma kazalika masu sauraro, za ku ƙara jin yadda gwamnatin ƙasar ta Nijar ta tura wa gwamnatin ƙasar ta Najeriya zazzafan martani akan cewa gwara su sun ma san inda yake musu ciwo, domin al'ummar ƙasar ta Nijar sun san inda yake musu ciwo, amma su talakawan ƙasar ta Najeriya an ba su kara zube, ba su ma san me yake damun su ba, kullum gallaza musu azaba ake. Masu sauraro, duk dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Masu sauraro, duk dai wayannan bidiyoyin da kuke gani da kuma tarin sabbin makaman da kuke gani duk a cikin wayannan bidiyoyin su ne dai kaɗan daga cikin irin makaman da ƙasar ta Turkiyya ta samar wa jamhuriyar Nijar domin tabbatar da tsaro a ƙasar ta Nijar da kuma bunƙasa tattalin arziki, kamar yadda kuke gani a ziyarar da Firayim Ministan ƙasar na jamhuriyar Nijar ya kai ƙasar ta Turkiyya da su Salifu Modi da su Ibro da dai sauran wasu ministoci, duk dai saboda ƙara inganta tsaro da kuma samar da sabbin makaman yaƙi tare da jiragen yaƙi waɗanda za su tabbatar da zaman lafiya a yankin Sahel da kuma jamhuriyar Nijar ma baki ɗaya. Masu sauraro, kafin da ya mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma sako muku wasu 'yan takaitattun bidiyoyi, bari dai mu fara leƙawa sashen mu na tallace-tallace.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke ba mu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar kanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ga dai cikakkun rahotannin. Ziyarar da Firaministan ƙasar tare da Salifu Modi da kuma wasu sauran ministoci da suka kai ƙasar ta Turkiyya sun samu nasarar sayan tarin makaman yaƙi, wanda wa'innan makaman za su tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiya a yankin jamhuriyar Nijar da kuma yankin Sahel. Tabbas dai ziyarar da Firaministan ƙasar ya kai ƙasar ta Turkiyya ya samu kyakkyawar tarba daga shugaban ƙasar ta Turkiyya da kuma ministocin tsaron ƙasar ta Turkiyya, irin yadda Erdogan, shugaban ƙasar na Turkiyya, ya karɓi Firayim Ministan ƙasar tare da Salisu Modi da kuma Ibro da zai sauran wasu ministoci da suka samu nasarar kai ziyarar. Kuma tabbas wannan ziyarar abin da aka je kuma an samu, domin ƙasar ta Turkiyya Ta samar wa jamhuriyar Nijar wasu tarin manya-manyan makaman yaƙi waɗanda za su ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma tabbatar da zaman lafiya game da bunƙasa tattalin arziki a jamhuriyar Nijar da ma yankin Sahel baki ɗaya. Hakan ne dai yasa aka fara tunanin cewa tabbas sojawan nan fa da gaske suke, domin ko a iya wannan makaman da suka fara samun nasarar samowa daga wasu ƙasashen duniya, da idan har yanzu ƙasar suna ci gaba ne da mu'amala da Faransa, da idan Faransa ta tashi ba su makamai, sai dai fa ta ɗibo tsaffin makamai waɗanda sun riga da ma ba su da wani amfani da za a yi, sai a ɗibo wannan makaman a je a raba wa sojojin jamhuriyar Nijar, wanda idan aka tura su daji gurin fafatawa da 'yan tada ƙayan baya suke ci gaba da kashe sojojin jamhuriyar Nijar sakamakon rashin ingantattun makamai. Amma sakamakon juyin mulki da aka yi, kuma sojoji suna kishin ƙasarsu, kuma kazalika sojoji suna kishin 'yan uwan sojoji, yasa suka fara tabbatar da ingancin makaman yaƙin da suke fara siyowa kafin ma su kai ga rabawa jami'an tsaron su domin ci gaba da fafatawa da 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar, musamman ma dai masu ikirarin jihadi. Tattalin arzikin Nijar zai fi na kowace ƙasar ƙaruwa a shekara ta 2024, in ji Bankin Bayar da Lamuni na Duniya wato IMF. Wani rahoto na Bankin Bayar da Lamuni na Duniya IMF ya tabbatar da hasashen cewa tattalin arzikin ƙasar Nijar zai fi na kowace ƙasa a Afirka samun ci gaba da kaso 11.1 a wannan shekara ta 2024. Rahoton ya ce ana sa ran ƙasar Nijar ɗin za ta samu ci gaban inda ta fara fitar da ɗanyen man fetur zuwa ƙasashen duniya ta hanyar bututun mai da ƙasar ke ginawa na tsawon kilomita 2,000 daga mahaƙar mai ta Agedem zuwa gaɓar tekun Seme na ƙasar ta Benin, wato Seme Boda. Rahoton ya ci gaba da cewa duk da takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa da kuma rufe iyakokin ƙasar da aka yi a dalilin juyin mulkin da aka yi na ɓarar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum, aikin haƙa da fitar da mai a ƙasar ta Nijar ya samu hannun jari da kamfanonin dillancin mai na ƙasar China wato China National Petroleum Corporation. Za a fara fitar da ganga 110,000 a farko kafin zuwa shekara ta 2026 da ake hasashen samun damar fitar da ganga 200,000 na mai a duk kowace rana a jamhuriyar Nijar. Shafin intanet na Bankin Samar da Ci Gaba na Nahiyar Afirka wato AfDB ya tabbatar da ingancin wannan rahoto akan cewa tabbas jamhuriyar Nijar za ta fi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki a cikin wannan sabuwar shekara, sakamakon za ta fara fitar da mai wanda kuma kai tsaye za ta ringa fitar da shi ga sauran ƙasashe tare da haɗin gwiwar ƙasar ta China, kuma ba tare da an samu wani tasgaro ko kuma wani tasku ba kamar yadda ƙasar take samu a baya. Domin yanzu dai kusan komai ƙasar sun shirya shi tsaf, kuma kazalika sun shirya shi a cikin tsari. Sai dai kuma gwamnatin ƙasar ta Nijar ta yi wa gwamnatin ƙasar ta Najeriya martani da irin takunkumai da takun tsaka da ke tsakanin gwamnatin Nijar da kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya. Sai dai takun tsaka iya gwamnatin ƙasar ne ya shafa, ba wai har da al'ummomin ƙasar ta Najeriya ba, kamar yadda gwamnatin jamhuriyar Nijar ta bayyana akan cewa tabbas idan gwamnatin Najeriya tana kishin al'umma ne, to fa kamata ya ta fara saita ƙasarsa, ta fara gyaro irin halin da al'ummar ƙasar ta Najeriya suke ciki, ba wai ta bar al'ummar ƙasar nasu suna zube kara zube ba. Har gwamnatin Nijar ta yi wani furuci akan cewa gwaran Nijar duk da juyin mulkin da aka yi, 'yan Nijar sun san inda suka dosa, kuma kazalika sun san inda gwamnatin su ta sa a gaba, kuma kazalika sun san inda ma ke musu ciwo. Amma su kuma yanzu da zaka tara 'yan Najeriya, musamman ma dai 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, kama tambaye su ina gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta sanyo a gaba kuma me take shirin cimmawa a ƙasar, zaka ji kowa yana maka korafi ne akan halin da ake ciki da kuma halin abinci. Babu wani haske ballantana ma 'yan ƙasar ta Najeriya su iya harsashen inda gwamnatin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ta dosa. Gwamnatin Nijar da ta bayyana kan cewa tsakanin Najeriya da Nijar ɗan uwan juna ne, duk da su suna fama da takunkumai, ita kuma Najeriya babu wani takunkuman da aka sa mata. Gwamnatin Nijar ta bayyana kan cewa har yanzu tana ci gaba da kishin talakawa da kuma al'ummar Najeriya, musamman ma 'yan arewacin ƙasar, saboda 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya da 'yan Nijar tamkar 'yan uwan juna ne, kamar uwa ne da mama, an riga da an haɗu an zama ɗaya. Amma kuma gwamnati tana yunƙurin ta ga ta raba irin waɗannan kyakkyawan alaƙa da ke tsakanin Nijar da Najeriya wurin sanya musu wasu aƙidu na banza da hofi. Tabbas dai dubbannin 'yan Najeriya da dama dai har yanzu dai su ma suna ci gaba ne da maganganu akan cewa ba su ma san fa inda suka dosa ba, sakamakon yadda ake ta juyin tuyin waina da su a ƙasar ta Najeriya. Domin yanzu duk wani abin da ka sani ana sayar da shi ₦5 a ƙasar ta Najeriya, yanzu idan ka koma saya za ka iya ji an ce maka cewa ya haura ya kai ₦100 ko kuma 200. Komai na ƙasar ta Najeriya ya taɓarɓare, Amma rasa inda aka dosa, balantana a san ina ne mafita a ƙasar ma ta Najeriya baki ɗaya. Hakan ne da ya sa gwamnatin ƙasar ta Nijar ta ce cewa tana nan tsaye tsayin daka akan bakanta domin ganin ta inganta rayuwar 'yan Nijar, kuma tana da yakinin cewa tabbas 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya za su yi alfahari da kuma jin daɗin juyin mulkin da sojawa suka yi a ƙasar ta Nijar. Kazalika dai tabbas da tsautar lantarkin da Najeriya ta yi wa jamhuriyar Nijar, abin ya gagarumin matuƙar bawa 'yan Najeriya haushi. Duk da al'ummar talakawan ƙasar ta Najeriya har yanzu dai wasu su da dama suna goyon bayan juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, tabbas dai gwamnatin Abdurrahman Tchiani sun ɗauko hanyar saita jamhuriyar Nijar, wanda kuma muke fatan Allah ya ba su iko cimma ƙudurinsu na tabbatar da zaman lafiya da kuma bunƙasa tattalin arziki a jamhuriyar Nijar da kuma Afirka baki ɗaya. Da Allah ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah ka wadata ƙasar mu Najeriya da ƙasar mu Nijar da kwanciyar hankali da abin da lafiya za ta ci. Don fa tabbas ba Najeriya ana ƙorafin an fara samun gurbatattun shugabanni, wasu ma sun fara kira ina ma a ce a ƙasar ma a kauda mulkin dimokuraɗiyya a koma mulkin masu bindiga, kamar yadda abin ya faru a jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Don fa tabbas lamarin Najeriya fa kusan kullum an rasa ma ina aka dosa, ballatana ma mu san a ina za a tsaya har a fara tunanin ko shin ƙasar za ta iya komawa daidai ko kuma a'a hakan za a ci gaba da zama.